Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 5. Tunda ya soma mata kirari take dubansa da murmushi akan fuskarta. Hannu ta sa ta shafa fuskarta kaɗan, ƙwalla ta bi idanunta. Tana matuƙar ƙaunar Mahmud. Akwai wani abu da ya bambanta da shi cikin 'yan uwansa. Yarima Mahmud ya ɗan kamo hannunta ya sumbata, su duka biyun suna sakarwa juna murmushi. Kana ya soma faɗin, "Mami, ba wai na bambanta da ra'ayinki ba ne, ba wai bana son amsar tayinki ba ne. Ke duk kin wuce haka a wajena. Umarni kawai zaki bani na bi. But mami, sarauta ba layina ba ne. I'm almost 14 years bana masarautar nan. Sai dai na zo lokaci zuwa lokaci. Da yawan wasu abubuwa ban saba da su ba. Ban sanya ake gudanar da su ba. Mami, idan na ce zan amshi sarautar masarautar nan, hakan na nufin kamar sabon karatu zan fara. Dole na koyi abubuwa da dama. Yana ga zai fi kyau idan aka naɗa wanda ya fi cancanta da dacewa da riƙon masarautar nan." Cikin sauri Yarima Jamal yake girgiza kai yana faɗin, "No, no yaya. Babu wanda ya dace kuma ya cancanta face kai. Yaya, kana so ne mu fice daga cikin masarautar nan cikin ƙasƙanci da tozarci? Yaya, kana son fidda matan mahaifinmu ne a ɗakunansa a kai su wani ƙauye? Yaya, so kake mu fice daga cikin gidan da aka haife mu, aka rene mu a cikinsa? Yaya, so kake mu bar asalinmu da abin da muka gada? Na san duk ba za ka so abubuwan da na lissafo su faru ba." Ya ƙarashe cike da kulawa. Giwa kan ƙori ta wa Mahmud tana kallon sarauta Allah. Yarima ya kamo hannayen Yarima Jamal, su duka biyun suna duban juna. Sanda Mahmud ke faɗin, "Duk ba wannan nake nufi ba Jamal. Kuma bana fatan ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafo su faru. Sannan Allah ya albarkaci mahaifinmu da yara maza ɗaya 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 har guda huɗu. Kuma dukkanmu muna da ikon hawa wannan kujera. Ga Yazid, ga kana. Ko Fu'ad zai iya zama sarki ba wani abu bane. Ba lalle sai babba ba, ƙaramin cikinmu ma ka iya zama kan karagar mulkin nan. Har dai yana da damar da ta mallaka masa haka. So mami, why not ki tsaye da ɗaya daga cikin 'yan uwana?" Wata kakkausan murya ce da ko shakka babu sun san me ita, ta katse su da faɗin, "Babu wanda ya isa, babu mahalukin da ya isa ya fitar da mulkin masarautar nan daga hannun ahalinmu. Babu wanda ya isa ya fitar da ni daga gidan mahaifina. Mu kaɗai ne jinin sarauta. Mu kaɗai ne muka gaji sarautar. And yes, yaya, you are absolutely right. Na ji daɗi da ka ɗauki shawarwarina. For the first time we are on the same page. Kai da kanka ka amince cewa babu wanda ya cancanta ya zama sarki sai ni Yazid." Da ɗaɗɗe yake magana yana takuwa cikin katafaren ɗakin, hannayensa guda biyu harɗe a baya. Cikin taku mai cike da ƙasaita yake tafiyar tasa kamar wani amale. Sai da ya iso daidai tsakiyar ɗakin kana ya karkato yana fuskantar Mahmud. Lokaci guda yake furta, "And now that we are on the same page, ina so ka jaddada wa waɗannan masu sarautar gargajiya. Kar wani daga cikinsu ya gigin shiga gonata. Ina rantsuwa da mahaliccina, idan ɗayansu ya kuskuren jayayya da ni da sarautata, ba rawaninsa kawai da mukaminsa zai rasa ba, zai iya rasa abin da ya fi waɗannan muhimmanci a wajensa. Ina nufin zai iya rasa ransa." Ya ƙara shi cikin tsananin huci. Girgiza kai kaɗan Mahmud ya kana ya ce, "An kana tunanin kai ne wanda ya fi dacewa da kujera?" Sai da ya kuma takowa kaɗan, murmushi bai bar kan fuskarsa ba. Kana ya ce, "I'm far better than right. I am perfect. Yeah, perfect." Ya ƙara shi cike da pride. Ƙuri Mahmud ya masa yana dubansa. Lokaci guda ya miƙe tsaye suna fuskantar juna shi da Yazid. Idanu cikin idanu suke fuskantar juna. Kana Mahmud ya faɗi cikin dakewar murya, "Wanda duk ya ce shi ne, to ba shi ne ba. Sannan ba a shugaba mai zafin zuciya, wanda bai da jarumtar kwantar da zuciyarsa idan rai ya ɓaci. Ba a shugaba mara ɗa'a da ganin girman na gaba. Ba a shugaba mara tsaye da dokokin Ubangijinsa. Shi shugaba ya kamata ya kasance mai taushin zuciya sannan jarumi. Taushin zuciya domin tausasa al'ummansu ya ji kansu, sannan ya kwatanta adalci a tsakaninsu. Jarumi domin ya zamto sulke wajen kare al'ummarsa da tsare su daga abokan gaba. Mai bin dokokin Ubangijinsa domin ya zamto abin koyi ga al'ummarsa. Mai girmama na gaba domin wanda suke ƙasa da shi su girmama shi. Ta ya nake tunanin za ka iya zamowa shugaba bayan baka ɗaya daga cikin abin da na lissafo? Na yi kuskure da na yi zaton za ka iya maye gurbin mahaifinmu. Yanzu na tabbata baka cancanta ba Yarima Yazid." Ya ƙara shi yana mai kuma matso da fuskarsa dab da na Yarima cikin murya mai cike da amo. Shi umman murmushin nan ne akan fuskarsa. Lokaci guda ya lankwasar da kai kaɗan yana mai ƙarewa Mahmud ɗin kallo. Kana ya ce, "To waye ya cancanta? Kai?" Ya yi murmushi mai sauti irin na masu mulki. Ya ci gaba da faɗin, "Idan duk kana da qualities ɗin da ka ƙirgo su, abu ɗaya ne tak da ka aikata ya rushe su, Yarima Mahmud. Maƙaryaci ya fi dacewa da shugabanci irin na siyasa, amma ba shugabanci irin na babban gida ba.
Cikin zafin nama Yarima Mahmud da ke tsananin huci ya furta, "Don't, Yazid, don't you dare cross the line." Yarima Yazid da ko a jikinsa murmusa ya kuma yi, kana ya ce, "Oh, really now, Your Royal Highness, baka so a faɗi naka aibin ne, bayan kai ka iya faɗa na wasu cike da ƙwarin gwiwa? Ai ba a sarki matsoraci mai tsoron ta kife. Ƙaryar jarumta kake, Yarima Mahmud." Yazid! Ya daka masa uban tsawa haɗi da ɗaga hannunsa da niyya ya watsa masa mari. Sai dai tuni Jamal ya shiga tsakaninsu yana tausan Mahmud. "Yeah, please don't. Kar ka mare shi. Ka yi haƙuri don Allah. Allah ya huci zuciyarka." Idanunsa da suka kaɗa suka yi jazir yake duban Yazid da su. Abinka da wanda bai iya ɓacin rai ba, sai abin ya zama abin tsoro. Kana iya hango yadda ƙirjin Mahmud ke hawa yana sauka, alamun tsananin bugun zuciya da ɓacin rai. Lokaci guda yake nuna Yazid ɗin da ɗan yatsa, ya ci gaba da faɗin, "I will warn you for the last time, Yazid. Do not try me. Do not cross the line." Daga haka ya sa kai ya fice cikin sassarfa da tsananin ɓacin rai. Yazid ya raka shi da mugun kallo, kana ya kuma sakin shi umman murmushinsa. Gyara zaman rigarsa ya haɗi da kuma harɗe hannayensa ta baya, ɗabi'ar masu mulki. Ya maido da dubansa ga mahaifiyarsa da ta cika ta fam, ta tsare shi da idanu cikin tsananin ɓacin rai. Duk da ya hango tsananin ɓacin rai a idon mahaifiyar tasu, hakan bai hana shi sakin murmushi ta gefen baki ba. Kana ya isa kusa da kafafunta ya zauna yana mai gaida ta. Ya ƙara shi yana faɗin, "A saka min albarka, mamina." Daga giwa da Yazid ya ɗauko hannunta guda ya ɗora a kansa alamun saka albarka. Har Jamal da ke tsaye kamar gunki, kallon mamaki suke bin Yazid da shi. Shi fa ko a jikinsa da alama, bai ma san yayi laifi ba. Yazid ba zai taɓa canzawa ba. Ta zaci aure zai canza Yazid, gashi ya yara har biyu, amma halinsa na nan babu abin da ya ragu sai ma wanda yake ƙaruwa. Har kullum addu'a shirya take wa Yazid, amma kamar daɗa taɓarɓarewa yake. Tana ji ya gama faɗin iyaka abin da zai faɗa, kamar wani mai bata saƙo. Kana ya miƙe ya fice wasa cike da ƙasaita wadda ke matuƙar masa kyau. Jamal ya bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Kana ya maido da dubansa ga mahaifiyarsa da ko shakka babu, ƙwalla yake hangowa a cikin idanunta, duk da ƙoƙarin danne su da take. Shi ɗin ya fi kowa sanin mahaifiyarsu, ya sani idan wani abu na damunta. Bai wata wata bai isa inda magungunan ta ke aje, ya ɗauko da kansa yana ɓalla mata, don ba zai iya jira wata kuyanga ta zo ta bata magani ba. Sai faman sanni yake mata yana tausarta. Jinjina masa kai kurum take, abubuwa da dama ƙunshi a zuciyarta. Idan ma aka ce an bar karagar mulkin nan a tsakanin yaranta kaɗai, ta san wani yaƙi ne mai zaman kansa. Sai yanzu maganganun Tal'udu ke kuma dawo mata, da ya ce ya ga ƙura mai duhuwar gaske da dandazon mayaƙa. Amma ko da za a tashi masarautar nan, ba za ta taɓa bari dai sarautar nan ta kubce musu ba. Wambai, sunan da zuciyarta ta ambata. Take ta sanar da jakadiya da ta mata kiran uban doma. Tsaf ta shirya cikin jan leshi, ɗinkin doguwar riga da ta mata matuƙar kyau. Ta ɗaura alkyabba fara ƙal wadda Umaima ta aiko mata da safen nan. Tsaye ta a gaban full length mirror tana duban wai ita Sa'adatu. Ita ke sanye da kaya na sarauta yau ɗin nan. Da tana sanda ta fice daga masarautar cikin ƙasƙanci da tozarci. Yau sai gashi ta da cikinta cikin karamci da girmamawa. Tabbas Saudatu da ta mutu, Muhibba ce a raye yanzu. Da saki murmushi mai ciwo a hankali kumatunta suka lotsa. A fili take furta, "You better be ready, 'cause my revenge is action." Ta ƙarashe cikin tsananin ƙaraji tana mai duban fuskarta a cikin madubin. Anya biki kuskure ba, Muhibba? Mu dai je zuwa. Zama ya a gefen bedside yana jiran fitowarta don ya ji alamunta a closet. Ya sani ba zai wuce shirin makaranta take ba. Idanunsa suka sauka akan hoton da ke aje a gefen gadonta. Ya jima yana duban hoton. Lokaci guda ya saki murmushi a hankali. Dan ba zai taɓa mance ran da suka yi hoton ba a can ƙasar Spain. Lokacin familinsa na cike da farin ciki. Ina ma abubuwa za su koma kamar yadda suke da. Ya sa hannu ya ɗauki hoton yana shafa a hankali. Zara da fitowarta kenan daga closet, sanye cikin riga irin ta 'yan makaranta. Ta yi tsaye tana duban mahaifin nata, yanda yawa hoton su ƙuri, lokaci guda tausayinsu gaba ɗaya yana kama ta. Ta ɗan tako kaɗan ta zauna a gefensa. "Good morning, pa," ta faɗi sanda take zama. Gyara zaman shi ya ɗan yana mai aje hoton. Kana ya ce, "Good morning, my love, da fatan kin tashi lafiya." Jinjina masa kai tai tare da faɗin, "Lafiya, pa. How about you, pa? You seems worried. Is something bothering you?" Ƙaƙaro murmushi ya haɗi da shafa kanta. "Babu komai, princess. Do you want me to take you to school by myself?" Dan dubansa ta yi da mamaki kana ta murmusa. "Come on, pa. Kai da kanka ka ce min nan ba Spain ba ne. Things are different here. Well, I'm starting to get used to it. Na san ba za mu taɓa koma kamar yadda muke a baya ba. It's hot though."
Ta ƙarashe tana mai zura safarta. Dubanta yake da wasu irin idanu. Shi kaɗai ya san me yake ji a cikin zuciyarsa. Yana da good relationship da ‘yarsa. Ba zai so wani ko wani abu ya ɓata wannan alaƙa mai kyau da yake da shi da ‘yarsa ba. Karɓar safar tata da take ƙoƙarin sakawa yi, lokaci guda ya sako daga kan gadon yana zira mata a ƙafarta. Zara ta yi masa ƙuri tana dubansa, haɗi da tunanin anya ba wani abin ke damun faɗinta ba. Ƙoƙarin amsa safar take tana furta, "Pa, you don't need to do this. Zan iya saka da kaina. I'm not a little girl anymore." Ta yi maganar murmushi kwance akan fuskarta. Bai saurare ta ba sai da ya saka mata safar. Kana ya ɗago yana dubanta shi ma da murmushi a fuskarsa. Lokaci guda yake furta, "Well, to me you are always the same. That little baby I used to carry on my arms. Ba za ki taɓa girma a idona ba. And you know why is that, my princess?" Ta girgiza kai tana dubansa ita ma da murmushi a fuskarta. Lokaci guda ya ci gaba da furta, "It because you are my little daughter, my little baby, and I love you so much." Ya ƙarashe yana murmushi. Ƙarasowa ta rungume shi tana ƙoƙarin mai da ƙwallar da suka ciko idanunta. Lokaci guda Yarima Mahmud ya ci gaba da furta, "Never doubt that, my princess." A hankali ita ma take furta, "I love you too, pa, so much." Suka kuma duban juna su duka biyun. Kana Yarima Mahmud ya ce, "Zahra, I want you to know that whatever happens, I mean ko menene, always remember that your pa loves you. Never doubt that. Kin ji?" Ta jinjina masa kai a hankali tana duban yanayinsa. Duk da yarinta a tattare da ita, za ta iya karanto damuwa a cikin idanunsa. Ko da yake tun bayan rasuwar mahaifiyarta haka ne yake wasu lokuta. "Do you want us to have breakfast together by the poolside?" Ya yi magana yana riƙe da hannayenta. Jinjina masa kai ta yi, kana ta ce, "Sure, Pa." Ta ƙarashe tana mai miƙewa tsaye, haɗi da zira ɗan ƙaramin hijabinta na makaranta. Ya kamo hannunta suka fito tare. Kallo ɗaya za ka yi yarinyar ka fahimci tana cikin farin ciki. Take ya sanar da uban Doma a faɗa jakadiya, a shirya musu karin kumallo a gefen swimming pool shi da ‘yarsa a nan cikin ɓangaren mahaifiyar tasa. Fu'ad da fitowarsa kenan bayan ya gaida Giwa, ya hangi Zara da Yarima Mahmud suna cin abinci cike da farin ciki. Hasken rana hantsi ya haska fuskokinsu. Murmushi ya saki a hankali kana ya nufo inda suke. Kuyangin da ke tsaitsaye a gefe suka rusuna suna gaida shi. Fu'ad ya ƙara so ƙasaitaccen murmushi akan fuskarsa. Zara ce ta soma hango shi, ta faɗaɗa murmushinta tana faɗin, "Join us for breakfast, best uncle." Dafa kanta Fu'ad yana furta, "Morning, princess." Daga ita har Mahmud murmushi suka yi, Mahmud na faɗin, da alama ƙaramin ƙanina ya kusan komawa Spain. Suka kuma murmusa gaba ɗayansu, kana Fu'ad ya zauna akan kujera guda, yana mai gaida yayan nasa Mahmud. Nan da nan ɗaya daga cikin kuyangin da ke gefe ta ƙaraso tana zuba Fu'ad abinci. Jera suka ita da Umaima suna tafe, Umaima na bata gajeren tarihin cikin masarautar. Muhibba ko sai kuma tambayar ta take duk inda suka shige. Sosai ta ware idanu tana karewa masarautar kallo kamar bata taɓa kasancewa a cikinta ba. Sashen Gimbiya Zinat suka zo wucewa, Umaima ta ce, "Wannan shine sashen Gimbiya Zinat, amaryar marigayi mai martaba. Bata jima da shigowa gidan nan ba Allah yau mai martaba rasuwa. Da fara akasarin jama'a da ke gidan sun zarge ta da alhakin mutuwar mai martaba, tunda zuwanta ba da jimawa ba ya rasu. To amma da yake Giwa mutuniyar arziki ce, ita ce ta yi tsayin daka wajen ganin an daina jifan Gimbiya Zinat da alhakin mutuwar mai martaba. Giwa ita ta wanke Gimbiya Zainab daga duk wani zargi da ake mata. Giwa wata irin mace ce mai son mulki, lokaci guda kuma mai tsananin sauƙin kai ga al'ummarta. Wannan yasa ta saye zuciyar ɗimbin jama'a da ke masarautar nan. Ta ɗauki Gimbiya Zainab kamar ƙaramar ƙanwata. Ba za ki taɓa cewa kishiyoyi ba ne. Yanzu haka magana da nake miki, ana shirin haɗa auren ƙanwata Rahima tare da Mahmud. Yadda za ki fahimci Giwa ‘yar uwa ta ɗauki Gimbiya Zinat. Takaitaccen murmushi ne akan fuskar Muhibba tana daɗa ƙarewa sashen kallo. Idan bata mance ba, wannan sashen shine jiya ta ga wata mace ta shige cikin dare. Ta ɗan kaikaito tana duban Umaima, Gana ta ce, "Ita matar da za a aura Yarima Mahmud ɗin a nan cikin masarautar take?" Umaima ta jinjina kai fuskar ta ɗauke da murmushi, ta ɗora da faɗin, takan zo masarautar nan wajen ‘yar uwarta ta jima sosai wasu lokutan. Ko da zan iya cewa akasarin rayuwarta ma ya dawo cikin masarautar nan ne. Jinjina kai Muhibba ta a hankali tana mai linke bayanin cikin kwakwalwarta. Umaima ta ce, "Mu fara zuwa mu gaida Giwa kafin na dawo da ke sashen Anti Zinat." Jinjina mata kai ta a hankali lokacin da suka nufi sashen Giwa. Zara ta miƙe tana mai goge bakinta da tissue paper lokacin da take faɗin, "Pa, I'll be going now. Na san Sunur da Sultan suna jira na. Best uncle, idan na da zaka fita da ni kilisa as you promised." Ta ƙara shi tana duban Fu'ad baki a ture. Abincinsa yake ci yana jinjina mata kai, lokaci guda ya furta, "But first, we need to ask for Pa's permission first. Idan ya amince sai mu fita, amma sai dai a ɗora ki akan raƙumi."
Gaba ɗaya suka murmusa cike da jin daɗi, kana Zara ta yi masa sallama ta wuce, mahaifinta na saka mata albarka. Gudu gudu Zara ta fito, don tuni lokacin tafiyar ta makaranta ya gota. Saurin da take zo da tsautsayi, takalminta ya karkace ta yi losing balance ɗinta. Tim kake ji, ta faɗa a ƙasa cikin wasu duwatsu da aka ƙawata wajen da su. Ƙara ta saki tana kame goshinta da ƙafarta da ke mata zafi. Faruwar hakan ya daidai da shigowar su Umaima da Muhibba. A tare suka ambaci sunanta haɗi da nufowa gare ta. Yayin da kuyanga guda ta tafi sanar da Yarima Mahmud cikin sauri. Umaima na kiran sunanta ta mata sannu, sai dai tuni Muhibba ta ɗago ta ta aza ta akan cinyarta. Ta yi saurin zame hijab ɗin makarantar ta haɗi da toshe goshinta inda jini ke zuba. Ta umarci Umaima da ta danne wajen da jini ke zuba. Daidai lokacin da su Mahmud da Fuad suka ƙaraso cikin sassarfa, Mahmud na ambaton sunan Zahara. Faɗi yake, "Zahara, sweetheart, what happened to you, darling?" Muryarsa da ta jiyo dab da ita ya haifar mata da faɗuwar gaba mai tsanani. Abubuwan da suka faru suka shiga dawo mata. Take ta ji zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Kasa ɗagowa ta ta dube shi saboda tsananin zugi da zuciyarta ke mata. Sai ma ƙoƙarin ɗaure ƙafa Zara da take da ɗan kwalinta da tuni ta zame shi, tana baiwa yarinya agaji na gaggawa. Jin murya mahaifinta ya sanya ta saurin ɗagowa tana ambaton sunansa cikin kuka. "Pa, it hurts, my leg hurts, pa." Da na Muhibba ta janye jikinta daga wajen, yayin da Umaima ke sanar da shi faɗuwa tai. Da ni ya ɗauke ta cak, ya nufi ciki da ita yana sanar da Fu'ad ya kirawo family doctor ɗinsu. Jikinta sai rawa yake, zuciyarta na ci gaba da bugawa, ta koma sashensa da aka yi mata masauki. Ganin Muhammad da Fu'ad da ta yi kusa da ita ya jefa ta cikin tsananin tashin hankali. Anya za ta iya ƙarasa abin da ta fara? Ta yi saurin rintsa idanunta haɗi da zama kan kujera. Shigowarta da kaɗan kuwa ta jiyo ringing ɗin wayarta. Cikin sauri ta iso domin ta ɗaga kiran, don ta san mai kiran ba zai wuce Ansar ba. Zara ko bayan likita ya gama duba ta, ya rubuta musu magungunan da ake buƙata. Yarima Mahmud ya ce, "Dakta, kana ganin ba sai an yi hoto a kafar ba?" Likita ya ɗan girgiza kai kaɗan yana faɗin, "Babu abin da ya same ta. Da zarar ta yi amfani da waɗannan magungunan da na rubuta shi kenan. Babu wani fracture. It's a good thing ta samu taimako na gaggawa. Wanda duk ya ɗaure kafan nan ya yi ƙoƙari wajen bata agaji irin wanda ake so." Sai yanzu abin ke zuwa kansa. Ya ɗan dubi Umaima da ke zaune a gefen Zahra ta mata sannu. Kana ya maido da dubansa ga likitan yana furta, "I will walk you out, doctor." Dakta ya jinjina kai yana mai furta, "Godiya nake, Your Highness." Ya ƙara shi yana mai sallama a Zahra haɗi da mata fatan samun sauƙi. Iyaka tunanin Mahmud. Umaima ba ta da wani ilimi da ya shafi asibiti. To ya aka yi har ta baiwa Zahra irin taimakon da ake so cikin gaggawa? Da wannan tunani ya shigo ɗakin bayan ya yi rakiyar dakta ya dawo. A daidai bakin ƙofa ya tsaya yana jin tattaunawa Zahra da Umaima. Zahra ta ci gaba da faɗin, "I feel bad, Aunty Umaima. I treated her badly. Gashi ita ta taimaka min. Kina da gaskiya, she's a nice person. Please tell me, Aunty Umaima, am I really a bad person?" Ta ƙara kamar za ta yi kuka. Hannunta guda Umaima ta kamo da murmushi akan fuskarta ta ce, "You are not a bad person, Zara. And I'm sure Muhibba ma bata ɗauke ki haka ba. Ita da kanta ta faɗa wata rana za ku yi shiri. An na ji daɗi da tun ba a je ko ina ba kin fahimci hakan. Ɗan adam kowane iri ne, babu kyau wulaƙanta shi, kin ji, sweetheart?" Zara ta jinjina mata kai. "Yeah, I know, Aunty Umaima. My pa taught me to always be nice towards others. Please ki ce ma Muhibba na gode." Muhibba, sai ka ji muryar mahaifin Zara. A tare suka jiyo suna duban ƙofa, kana Umaima ta ɗan risina, da murmushi a fuskarta take faɗin, "Eh yaya." Muhibba ita ce wadda ta baiwa Zara agaji na gaggawa. Ita ɗin karatun zaman malama jinya take. Shiru ya yi kamar mai nazari yana sauraron Umaima, kafin ya ce, "Wace ce Muhibba?" Jakadiya, na kasa aminta Mahmud zai ɓoye min babban al'amari irin wannan. Da a ce wani na umarta ya gudanar min da aikin nan, tabbas da zan amince aikin bai yiwu ba ne. Tabbas da zan amince Aliya bata ci sai wannan ba. Amma da hannuna na bata, ta kuma ci. Dan bana fatan haɗa iri da dangin bayi wanda ba su gaji komai ba face bauta. Na kuma tabbata na yi aikin da Tal'udu ya umarta. To ya aka bayan tafiyar Mahmud da Aliya ƙasar Spain za su dawo da ya? Kuma tabbas Tal'udu ya tabbatar min cewa yarinyar jinin Abdul Jabbar ce. Shin ya aka yi aka haife ta? Bayan na tabbata da kaina Aliya ba za ta taɓa haihuwa da ɗana Mahmud ba. Jakadiya, wannan dalili yasa san bana jin ƙaunar yarinyar nan a cikin raina. Akwai wani rufaffen sirri game da al'amarin yarinyar. Idan har ba Aliya bace ta haife ta, shin hakan na nufin Mahmud ya haife ta da wata macen kenan? Shin wannan dalili yasa yake gudun mulki? Ta ƙarashe tana duban Jakadiya daga nan inda take tsaye, hannayenta haɗe a baya. Jakadiya da ke risina gaban ta ƙasa, ta girgiza kai a hankali kana ta ce, "Allah shi taimake ki. Kina ganin Yarima mai jiran gado zai aikata babban laifi irin wannan?"
Ba na tunanin zai aikata babban abin kunya ga masarautar nan irin haka. Idan har aka ce yarinya nan 'yar gaba da Fatiha ce, to fa kin san wannan bakin fentin sai ya shafi ahalin marigayi mai martaba gaba ɗaya. Wannan dalili ka iya janyowa sarauta ta fice a cikin gidan nan. Allah shi baki yawan rai. A matuƙar harziki giwa ta waigo ta watsa jakadiya firgitaccen kallo. Ƙarya ne, wannan ƙarya ne jakadiya. Shi yasa san ba zan taɓa bari magana mai kama da haka ta bayyana a masarautar nan ba. Na gwammace a ce wannan yarinya jinin ‘yantacciyar baiwa ce, akan a ce sakamakon abin kunya ce. Ba zan taɓa bari sunan zuri'a ta ya ɓaci ba jakadiya. Jakadiya ta shiga jinjina kai cikin sauri tana furta, wannan haka yake ranki ya daɗe. Allah ya huci zuciyarki giwar amale. Allah shi baki yawan rai shugabata. Ki jima kina yi, zuri'a ki su jima suna yi. Mulkin ƙasar nan take ce ya shugabata. Ta ƙarashe tana ɗaga babban yatsanta ga giwa daga nan inda take duƙe alamun jinjina. Giwa ta kuma sakin huci tana mai ci gaba da zagaye ɗakin. Ta ci gaba da faɗin, na zaɓi magana ta zauna a haka. In dai bayyana tana nufin tarwatsa kan ahalina da kuma mulkina. Jakadiya ta kuma jinjina kai kana ta furta, Allah shi baki yawan rai, har abada wannan magana ba za ta fito ba. Giwa ta yi waje ɗaya ƙori tana tunanin tabbas Yazid ka iya sanin wani abu game da lamarin. Amma dai yanzu a bar magana a haka. Akwai lokacin da ya dace magana ta bayyana idan ma haka ɗin ne. Ta ƙarashe tunanin nata tana mai ci gaba da zagaye tafkeken ɗakin nata. Yaya Muhibba ƙawata ce, karatu take a nan asibitin koyarwa. Ba ta da wajen sauka, shine ne mata masauki a masarautar nan. Jinjina kai a hankali yana mai kuma takowa kaɗan, kana ya gyara murya ce, ya yi kyau. Ina take yanzu? Ya ƙara shi yana mai zama gefen Zara. Umaima ta ɗan yi gyaran murya. Ta ce tana can ɓangaren baƙi da ke bayan sashen mami. Jinjina kai ya kuma yi, a taƙaice ce, ina son ganinta. Umaima ta yi murmushi, alright, zan je na sanar da ita yaya. Jinjina mata kai kurum ba tare da ya amsa ta ba. Kana ta fice tana ma Zara fatan samun lafiya. Murmushi kaɗan Zaran ta ta ce, tana da kirki sosai fa. Shi ma murmushin yayi yana shafa sumata. Lokaci guda ke furta, akwai inda ke miki ciwo? Ta girgiza kai alamun a'a, sai kuma ta ci gaba da faɗin, please stay here with me fa. Dafa kanta ya kuma yi, I'm here baby, I'm not going anywhere, okay? Ta gyaɗa masa kai tana murmushin farin ciki. Ya sumbaci goshinta a hankali yana mai furta, I love you. Cike da ƙaunar mahaifin nata take furta, I love you too fa. Ta yi ta tuna lokuta da dama da suke ƙasar Spain. Sai dai duk da jarumtarsa da ƙwarewarsa wajen ɓoye duk wani abu da ke damunsa, za ta iya karanto damuwa a cikin idanunsa. Tun bayan rasuwar mahaifiyarta ya canza sosai, amma wannan karan za ta iya cewa akwai wani babban abu da ke damunsa. Za ta iya ka ƙoƙarinta wajen gano ko me ke damun mahaifin nata, sannan duk da ƙarancin shekarunta, za ta yi ƙoƙarin kawar masa da damuwa. Tunda bai da wadda ta fita bayan mahaifiyarsa a halin yanzu. Babu mamata, da haka ba za ta so ta ga mahaifin nata cikin halin damuwa da tashin hankali ba. Suna nan a haka Rahima ta shigo cike da ɗimauta tana tambayar me ya samu Zara. Zara ko kamar wacce aka yi mata albishir da ajalinta. Rahima na shigowa ta kauda kanta gefe. Haɗi da rausai da idanunta tana faɗin kalamai cikin harshen Spanish a hankali. Gama wayarta da ansar babu jima Umaima ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Lokaci guda ta rungume Muhibba tana faɗin, kin cancanci yabo da godiya Hibba. Hatta likitan da ya duba Zara ya faɗi hakan. Zara ta ji daɗi sosai da agajin gaggawa da kika bata. Ba don ke ba da ciwon could have been worse. Thank you Hibba. Gajeren murmushi Muhibba ta yi, kana ta ce, you don't need to thank me Umaima. I only did what is right. After all, haka aikin mu ya gada. And haka ya kamata duk ɗan adam ya kasance. Ka taimaka a lokacin da kake da halin yin hakan. Besides, this is nothing compared to taimakon da kika min. Kuka bani wajen zama, kuka yi welcoming ɗina a cikin masarautar ku. I will be forever grateful. Murmusa Umaima ta kuma yi. Kana ta ce, af, kin ga kafin na manta, yaya Mahmud ya ce yana son ganin ki. An bato sunansa da ta yi kuma haifar mata da faduwar gaba. Lokaci guda ta yi ƙoƙarin dakewa haɗi da zaro idanu waje. Kana ta ce, Allah ya sa ba wani laifin ne wa Yarima ba. Umaima ta ɗan dungure kanta kaɗan tana faɗin, kin ji ki da wani irin batu. Kin ga idan babu abin da kike tashi mu je. Na san bai nan giwa ma ta sauko ƙasa. Muhibba ta miƙe tana mai gyara zaman alkyabbar da ke jikinta. Kana ta ce, amma dai kafin nan sai mun ƙara sakin ida zagayawa da ni duk inda ya kamata. Umaima ta zaro ido waje ta ce, au, sai mu kuma ƙyale yaya yana jira? Babban Yarima guda? Rausai da idanu Muhibba ta yi a hankali ta ce, Yarima shi ke son ganina, ba ni nake son ganinsa ba. A duk lokacin da ya min zan amsa kiransa. Don haka na ce sai mun ƙarasa zagaye fada. Sai dai kuma idan Yarima zai min mulkin kama karya ne, don na tabbata kowane ɗan adam yana da right ɗinsa, ko da kuwa ƙasƙantaccen bawa ne. Girgiza kai kawai Umaima tai tana murmusawa.
Kana ta ce, kuma kina da gaskiya ta wani ɓangaren, amma ban goyi bayan ki ba wannan karan, sai dan haka kika zaɓa. Sai kamar musa a tare, Muhibba na faɗin, na ji na amince. Tunda jikin Zahra da sauƙi, abin da nake so kenan, komai zai biyo bayan wannan. Zancen ki haka ne, Umaima ta ce sanda suke fita. Da mamaki Umaima ke duban Muhibba. Ke ko me zaki gani a sashen bayi? Bari mu sa kaɗan Muhibba ta ce, ranki shi daɗe. Bayi na taka muhimmiyar rawa a kowace masarauta. Sannan duk masarautar da babu ɓangaren bayi, bata kai a ambace ta da sunan masarauta ba. Bayi suke gina masarauta. Su ne ƙashin bayan kowace masarauta, sannan kowace masarauta na alfahari da tilin bayan da take da shi. Idan babu bayi babu masarauta. Bayi su ne cikar fada. Ƙuri Umaima ta mata har ta kai aya, kana ta jinjina kai a hankali. Ke dai ko da yaushe baki rabo da hujja mai ƙwari. Tun da kin ce haka, mu je na kai ki. Muhibba ta jinjina mata kai tana murmushi. Sana tafi suka zo wuce bargar dawakan sarki. Su duka biyun yanayinsu ya sauya sanda suka zo wajen. Umaima ta ja ta tsaya tana duba wani ɓangare a nan cikin bargar dawakan mai martaba, yayin da Muhibba ta yi saurin ɗauke idanunta tana mai ƙoƙarin saita kanta, saboda wasu irin hawaye masu ɗumi da suka ciko idanunta lokaci guda. Sai da ta tabbata ta saita kanta. Kana ta ɗan dubi Umaima da har lokacin tana duban wannan ɓangaren. Wannan fa, ina ne nan? Ga dawakai masu kyau da ɗaukan idanu gwanin ban sha'awa. Hannu Umaima ta sa tana goge hawayen da suka gangaro mata cikin sauri don ba ta so Muhibba ta fahimci wani abu. Lokaci guda take furta, nan bargan mai martaba kenan, inda ake ajiye dawakansa. Ta yi magana a taƙaice. Muhibba ta dafa ta, kana ta ce, "Are you alright? Akwai wani abu ne? Ki sanar da ni dan Allah." Ta ƙara shi cike da kulawa. Umaima ta ƙaƙaro murmushi ta ce, babu komai Hibba, mu ƙarasa. Hannunta Muhibba ta riƙo haɗi da girgiza kai, har lokacin damuwa ne ƙarara akan fuskarta. Kana ta ce, no Umaima, ban yarda babu komai ba. Tunda muka zo wajen nan yanayin ke canza. Dan Allah ki sanar da ni idan akwai wani abu, in har kin amince ‘yar uwa kika ɗauke ni. Ta ƙara shi cikin tsananin kulawa da son jin ta ji ko menene. To fa, ga dukkan alamu Muhibba ta fara gudanar da ƙudurinta kenan. Wannan ne salanta? Anya ko Saraki ya kira talaka ya ce ba zai je ba? Ma ji magani dai. Masu saurare, me ya dalilin da yasa Umaima take ta kallon bargar dawakan sarki? Kamar fa akwai abin da ta tuno. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.